Dama muga juna, rai zai yi daɗi. Dama muga juna. Na san ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki zan jure duka wahala. Ni nake nema dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai suna da akwai matsala. Na sha nema har ta kai.
Ki daina kuka Jannati, kaddara ki ɗauka.
Jannat. Jannat.
Mu bar wa Allah.
Ya haƙuri. Na san babu shakka, na san ba za ki aikata kisan kai ba. Amma in har kina da gaskiya, gaskiyarki za ta fitar da ke daga cikin halin da kike ciki. Ki mun alƙawari guda ɗaya. Zan shiga zan fita, zan san duk yanda zan yi in fitar da ke daga halin da kike ciki. Amma in har kin amince kina so na. Kin yi shiru.
Kai! Abokina, ɓarawon nan gaskiya bai kyauta min ba wallahi.
Haba kake faɗa a hankali.
Ya gama ɓata min rai wallahi. Na shirya za mu haɗu da yarinyar nan, gashi yanzu ya ɓata min bajet.
Kuma sai da ma aka zo dab da dab.
Wallahi.
Haka Allah yake ikonsa.
Ba komai, amma gaskiya abokina Hassan, tunda muka zo garin Sai mun ɗan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
kekkewa.
Musti.
Manyan baƙi.
Musti, ya labari ne?
Wallahi akwai labari.
Shiru shiru kaji za mu zo za mu zo, sai yau tun da na maka wayan nan sai wannan lokacin Allah ya nufa.
Wallahi kuna ta samun rana abu.
Ok, wannan shine Mustapha da kake faɗa min ko?
Shine wanda nake gaya ma.
Ya aka ne?
Allah ya lafiya. Hanya ya jiga.
Alhamdulillah wallahi.
An zo lafiya.
Gode Allah wallahi tallahi.
Kina ya hanya.
Wallahi lafiya lau. Sunansa Sagir. Shine abokina da ke gaya mana Jigawa. Wallahi mun zo ma nake gaya maka wani tsautsayi ya faru da mu zan ce ko da shi. Muna a daidaita za mu je wani joint ne haka Ahmad Musa. Wallahi muka haɗu da irin yaran nan kawai suka ɗauke masa waya aljihunsa, duk ba mu ankara ba. Kuma important abin da za mu je mu yi, wayan da aka yi ta ƙarshe kenan wallahi suka ɗauke wayan.
Wallahi tallahi ka ji abin da ya Wannan ba daɗi gaskiya.
Abin da ba a cewa.
Tsotsayi ne.
Tsautsayi ne amma ba komai, amma tunda haka ya riga ya faru abokina, gaskiya tunda muka zo garin nan fa ba zai yiwu mu koma kuma ba gaskiya, sai mun ɗan watsake mun huta, mun je mun ɗan zagaye gari. Ka san mu ba 'yan gari ne, mun riga mun Ba zai yiwu.
Ka ji wannan ko? Kai ɗan aberi ma sha kiɗa ne.
Rasha waccan kuma gwara in zagaya gari ko Allah zai mai mun gurbi na da wani.
Don an jima ma za mu je sai mu zagaye gari sai an
Yawwa, abin da nake so kenan, amma ya za yi abokina, gashi mun ce kwana ɗaya za mu kuma mu zo da kaya ba, ko idan mun fita an jima za mu je ko zuwa gobe mu je boutique haka sai mu samu kaya mu siya ko kuma.
Gaskiya dai ya kamata wani boutique ne haka suke da kaya mai kyau haka.
Akwai wani boutique nan ƙasa. Ba nisa, za mu je mu duba. Amma kafin nan ku sha dai lemu. Bismillah. Abokina, bismillah.
Ka san kuwa yawon baki na duk ya kakkame wallahi, ga gajiyar mota.
Gajiya ce.
Eh wallahi.
Musti, har da wahala haka?
To ya za a yi? Baban kayan annabi.
Ai, amma ai ba bakin gari wani da kofi wata ƙarfe muna nan.
Ba za su samu abinci ba.
Matsala ba. To shi kenan, muna godiya.
Ke kashe mana ma'aikaci? Monsa, suspect ɗin nan ta kashe mana ma'aikaci guda ɗaya.
Ta kashe ma'aikaci kuma?
Yes, sir.
Oh my God. Kai. Na ne lai.
Ha, ya kankanta ba kuwa, ina na kankanta ne? Monsa.
To haka ne, ta yaya ita tana ciki kuma shi yana waje amma ta kashe shi?
Yallaɓai, shine abin da nake so ka fahimta tun a ciki ka kasa ka fahimta. Amma ina tunanin duk yanda aka yi ya mata maganar soyayya ko kuma wani abu makamancin haka.
Kenan daga yi mata maganar soyayya kawai sai kuma mutum ya faɗi ya mutu?
Yallaɓai, wannan shine abin da nake so ka gane ai.
Kai, come inside.
Okay, sir.
To ina jin ku.
Dama shawara na zo da ita akan Jannat. Akwai wani malami da na sani a nan Farawa. Ya kamata mu zuba ido mu ƙyale ta haka ba. Ya kamata mu je gurinsa a duba, insha Allah za a dace. Don malamin an ce gaskiya an je gurinsa ana dacewa.
Ni na gaji da bin malaman nan gaskiya, na gaji da bin malaman nan. Malamai ba waɗanda ba su zo gidan nan ba. Daga nesa ma zuwa suke garin nan. Waɗanda ma suka zama kakanni ne a wajenta, na rantse da Allah sun zo sun ba da gudunmawa. Kai in gaya maka ma, idan na ce zan fita unguwa, Allah ba unguwan nake zuwa ba. Gun ɗan bokaye nake zuwa da ƴan bori, ko Allah ya sa na dace, saboda an ce wai sha yanzu ne magani yanzu, kaifiyan ne, to na gaji.
A'a Umma, ba zai yiwu a ce saboda an yi magunguna a zuba mata ido haka ba. Ba mu san abin da Allah zai yi ba. Ya kamata a gwada nasara wannan a ga insha Allahu za a dace. Allah ya yarda Umma.
Gaskiya Umma, ni ma ina goyon bayan wannan. A gwada zuwa, idan Allah ya kaddara da rabo sai an dace. Abin ai kamar lalube ne cikin duhu. Insha Allah za a dace.
To, ba nan ita taku ba. A gwada a gani. Na yadda na amince, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Ai abin ba bari zan har a ɗauki lokaci ba.
To.
Ni shawarar da na bari akan gobe in Allah ya kai sai mu je, tunda ba wai tsayawa za mu zuba idan abin ido ba ko kuwa.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kai mu gobe.
To shikenan kawai idan Allah ya kai mu gobe a Haruna, ni sai na wakilci Umma kawai sai na bi ku sai mu je. Insha Allah.
To shikenan, na gode. Allah saka da alheri. To za ku tafi? To shikenan, na gode, Allah ya bar zumunci. Sai an jima.
Yau Ibrahim, godiya muke. Mun gode sosai. Allah ya saka. Gaida gida. A gaida ɗan gida.
In an zo a mutu, ko waye zo wajen ta ya mutu, wai waye zai zo? Ko ƴan uwana ba zuwa za su yi ba. Yarinyar nan zuƙeƙe, yarinyar nan duk unguwar nan ba wanda ya kai yarinyar nan kyau. Amma yarinya ta zama kamar gaiwa. Duk wanda ya zo kamar duk wanda ya zo ya ganta sai ya zura a guje. Haruna ma idonsa na ga alamar yana nuna son yarinyar nan. To ba zai furta ba. Yana furtawa zai zama gawa a nan. Fi sabilillahi. Ina dalili? Abu Ibrahim ma ya ce yana son yarinyar nan, amma ya turo min ya janye. Ina dalili?
So jarabta ne akan ki zan jure duk wahala. Ke nake nema dama a ce mun
Safiya, na ji abin da ya faru bayan bana nan. Ke haka kurun baki san mutum baki ɗauki son duniya ki ɗaura masa? Kar in kuma jin kin sake wannan magana, kar in sake ji. Kar in sake jin ki na gaya miki.
Ni fa momi ina da dalili na na sasa kuma na san duk daren daɗewa zai zo ma.
Ƙarya ta kai Allah anti. Jiya jiyan nan ya ce mata ya zo Kano, amma da ta kira sa ya kashe wayansa.
Ƙarya take. Da Allah ba da rufe min baki.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wali kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damu kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV? Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzayo zuwa wannan cibiya tamu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damun ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila? Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar Gandu Kademi Plaza, saman Bene, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka.
Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine.
Na masu fama da ɓangaren sihiri ko sammu ko baƙin iska wanda ya hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba ku tuntuɓe mu, za mu iya warware muku shi cikin sauƙi in Allah ya yarda. Mun gode.
Al'ummar duniya, ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Sheɗaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi ba na son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin da nake bin kuwa?
Eh, ai gwanda ma ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fal yakul khairan aw liyasmut.
Yan bariki.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji, Alhaji ba kasuwa ba Alhaji.
Yan bariki, yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah ba ce ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki, yan bariki.